Bankaɗo wani babban sirri wanda shi ne silar tarwatsewar Najeriya. Tone-tone da bankaɗe-bankaɗe da kuma fallase-fallase suna ƙara bunƙasa a Najeriya, inda ake ta bankaɗo wasu gunduma-gunduman sirrika waɗanda su ne ƙashin baya ko kuma tushe na hargitsewa ko lalacewar Najeriya gabaki ɗaya. Idan ba ku manta ba, a baya akan wannan tashar ta Sabuwar Mujalla mun kawo muku bidiyon wani soja wanda ya cire tsoro ya fito ya fallasa halin da ƙasar take ciki, musamman akan abin da shafi rashin tsaro wanda ya addabi arewacin Najeriya. Sojan ya fito ya fasa ƙwai ya kuma fallasa abubuwa da dama. Daga bisani kuma mun ƙara saka muku wani labarin daban na wani sojan daban wanda shi ma ya buɗe aiki ya tona asiri akan matsalar tsaron Najeriya, musamman ɓangaren arewacin ƙasar. Daga ƙarshe ma wataƙila saboda abubuwan da suke ta fitowa a ɓangaren tsaro, har sai da ta kai gwamnati da kanta, musamman ta jihar Katsina, ta ba wa al'umma umarni cewa kowa ya mallaki makami domin ya kare kansa. Inda gwamnan jihar Katsina Umar Dikko Radda ya ba da wannan zazzafan umarni ne saboda yadda ake ta kashe bayan Allah ana ta wulaƙanta su, su kuma jami'ai sun kasa shawo kan matsalar. To a halin yanzu dai wata babbar bankaɗar ta sake fitowa, wadda wataƙila wani ma bai taɓa jin makamancin irin wannan maganar ba sai a wannan labarin. Kuma wannan magana ta fito ne kai tsaye daga bakin ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, wato Atiku Abubakar. Wani abu da ya daɗe yana ɗaurewa 'yan Najeriya kai shine, za ka ga shugaba kafin ya zama shugaba, musamman shugaban ƙasa, mutumin kirki ne, ya san ya kamata, yana kuma son al'ummarsa. Bugu da ƙari kuma za ka same shi ya san ya kamata da abin da ya dace. Amma kuma abin mamaki shine bayan ya zama shugaban ƙasa ya hau kan wannan kujera ta shugabancin ƙasar, gaba ɗaya sai a nemi wannan kirkin nashi da sanin ya kamatan nashi a rasa. To ashe dai wani irin mulki ake yi a Najeriya, wanda a zahiri a idon kowa da kowa kai ne shugaban ƙasa, babu kuma wani a kan faɗin ƙasar sama da kai. Sai dai ina a baɗini ba haka abin yake ba. Bayan ka zama shugaban ƙasa a Najeriya, to ashe akwai wasu shugabannin waɗanda kuma su ne sama da kai, hasali ma su ne masu sakawa a yi ko kuma a bari. Kuma wannan al'amari ba kowa ne ke yin sa ba illa Turawan ƙasar Ingila. Kafin a yi zaɓe a Najeriya, kowane ɗan takara na shugaban ƙasa sai ya je can gurinsu a ƙasar Ingila. Daga nan za su ba kowane ɗan takara a rubuce abin da suke so ya yi idan ya ci zaɓe. Idan kuma a matsayinka na ɗan takara a Najeriya, ka miƙa wuya, ka amince da su, ka ba su goyon baya 100%, har kuɗin yaƙin neman zaɓe ma za su baka, wato kuɗin kamfen. Sannan kuma in dai ka amince da buƙatunsu, zai yi matuƙar wahala ka kasa zama shugaban ƙasa. Wato su za su yi duk yadda za su yi domin ka zama shugaban ƙasa a Najeriya. Tunda idan ka ci zaɓe za ka taya su su wawure kuɗin ƙasar. Bari dai ku ji wannan badakala kai tsaye daga bakin Atiku Abubakar, wadda ake kira Chatham House.
Ke daɗe, muna so mu san wani abu dangane da Chatham House.
Chatham House wani arrangement ne na siyan wanda aka gani da alamu za su zo su mulki ƙasarku, saboda a buɗe hanyoyin magana da su da kuma sayar musu da aƙidoji da za su yi amfani da shi, ba don taimakon ƙasarsu ba, sai don taimakon waɗansu ƙasashe. Ka yi da kake kamfen Najeriya ka zo ka yi wa, amma sai a ce ka je can Chatham House. Wannan colonial idea ne na cewa har yanzu ku bayi ne, har yanzu abin da kuke da shi ba naku ba ne, na waɗansu ne. Ai ka ga na taɓa zuwa. An gayyace mu wata ran kwanakin baya, aka ce har wai an kai lobbying waye za ka je waye, an ka je Chatham House kai magana, kai ka riga ka biya, an gama komai. Daga nan ake shirya rigging, daga nan ake shirya cutar da za a yi wa ƙasar ku, daga nan za a ba ku economic blueprint, ba fa na taimakon ku ba, fa na taimakon su. Daga nan magana tsaro, ko ku sa kai a yi ko ku bari rashin tsaron ya ta cinye ku, arrangement ne. Duk arrangement da aka yi da kuɗi za a baka kaje kai, daga nan kai ka sa akwai cuta nan, me za ka bani kuɗi na je ne magana campaign? Ƙasa ta ce, inda zan yi wa aiki ƙasa ta ce, akwai masu hankali da ilimi a ƙasa ta, akwai hazaƙai a ƙasa ta suke. To me ya kai wani shashasha a can wai sai in ya mun tambaya an sa a talabijin shine? Ina ruwan talaka da ganin CNN?
Ina ruwan talaka da cewa wani Chatham House? Yanzu wannan ka tambaye shi menene ma Chatham House, to wani group suke organizing abin Chatham House? Daga ina wannan abin ya taso? Ya sunan wannan group din? Wani irin kwangila ake ba su an kafa gwamnati? Menene allocation na mai da ake ba su tun da aka fara har zuwa yanzu? Wannan shugaban kasa ne ya tsurtsuro wannan da ake ba su, saboda an sun cuci Najeriya suna da kariya daga waje, za a ji tsoron su, suna da international connection. In ka san abin da yake behind the curtain na Chatham House, wannan wata magana ce da ban fa kawai dai na gaya muku at the surface. Chatham House, duk wani matashi ya sani. Yanzu wannan Senegal, Chatham House sun kira shi ne a Senegal, amma matasa sun ce sun tashi sun tsaya don sun ga cewa zai iya, duk da shi talaka ne, ba komai ba, ba shi da koman komai, ko gida ba shi da shi a capital ɗin nasu, ba shi da shi. Gidan da yake da shi a garin su ma na tabo ne, kuma ainihin shi tela ne, amma haka Allah ya zo. So ka tashi ka ce ai sai da jakankunan kuɗi, biliyoyin kuɗi, sai an je Bature ya ba mu kuɗi, mu mishi alkawarin kuɗi, sannan a kafa gwamnati. Wannan ma wasa ake da hankalin ku matasan, wasa ake da hankalin wanda su ce a'a, nauyin zaɓen wanda za a zaɓa fa yana gare mu ne. Mu kuma abin da yake gare mu shine sanin menene halayyar wanda za mu zaɓa. In mun zaɓa ne zai zo ya zama karen Baturai ko karen waɗansu masu kuɗi na cutar Najeriya a ci gaba da yadda aka saba, ko waɗansu jajirtattu za mu samu, sai in sun zo mu haɗa kai gaba ɗayan mu, mu yi blueprint, takarda cewa duk wata 3 abu kaza ya kamata a ce ya faru a Najeriya. Irin wannan shine za mu yi a ja layi daga sharholiyar jiya da shirman jiya da cuta ta jiya da tatsuniya ta jiya. Ni ana wata tunani kaɗan da zan ce muku akan Chatham House. Sauran dirty politics da ke tare da Chatham House da waɗansu international media, wannan wani turanci ne babba shi kuma.
Ranka ya daɗe, suna cewa duk wanda bai yi biyayya ya je wannan Chatham House ɗin ba, wai ba za su bar shi ya rayu ba, za su bullo su kashe shi ta wasu hanyoyi. So sai muke ganin cewa kamar Niger, kamar shi wannan Senegal ɗin, kamar sauran ƙasashe da yanzu suke ma Turawa tawaye har suna ƙoƙarin joining BRICS. Ashe kenan za a iya ƙaurace ma Turawan kuma a ƙaurace masu kuma a zauna lafiya.
To bari in ɗan maka ɗan wani magana ƙarama. Waɗanda suke koɗa Chatham House a Najeriya, ko a cikinsu akwai Inuwata, kar ka yarda da Inuwata daga yau. Kuɗi ake ba su, su 'yan kamasho ne. Yanda ake yi a yi amfani da ƙwalƙwalwa a janye tunani da ƙwalƙwalwa mu da cewa in baka yi kaza ba kaza za a yi, su aikin su kenan. Suna nan a Najeriya, wa'yan 'yan kamashin nan suna nan tare da mu, kuma kwangila ake ba su. Kuma waɗanda suke organizing abu na Chatham House cewa in fa ba Ingila ka je ba, baka isa ka zama shugaba ba. Wannan tunani ne na 1900, wannan tunani ne na jahiliya, wannan tunani ne na barbaric age, wannan tunani ne na shirman shirme. Ko tatsuniya kake wa yaron zamani yanzu, bai kamata a ce ya ɗau haka ba, dan ya san babu hankali a ciki. Ku matasa, abin da nake faɗa shine duk abin da kuka ga hankali bai ɗauke shi ba, ku yarda shi. Ku yi bincike, in kun gane ku ilmantar da na ƙasa cewa kaza fa shirme ne, tatsuniya ce. An cuci kakannin kakanninmu, an cuci iyayenmu, an cuci yayinmu, yanzu kuma za a zo a cuce mu, kuma sannan a zo a cuci na ƙasa. Ya sunanmu? Me amfanin hankali? Me amfanin tarihi? Saboda haka hanyoyi da za a yi Najeriya ta girma ba wanda Najeriya take kai ba ne tuntuni. Hanyoyin da Najeriya za ta girma wani hanyoyi ne daban wanda mu mun san shi da sunan Rabbul Alamin. Duniyar nan tana da girma. Wanda zai ce ai sai ka je gurin makoci kaza shine zaka iya ci abinci ko ka rayu, da shi da mahaukaci duk gidansu ɗaya. Ni kuma sun nuna kiransu makarrabin shaidan ne wannan mutum kowa ya shi. Duniya na da faɗi, mutane da za ka yi abokantaka da su ba a ce sai wane da wane kawai ba. Abin da ba sa so kai ma wai kar ka so, abin da suke so wai shi za ka so. Ai sai mahaukaci ake wannan. Saboda haka lokaci yayi da Najeriya za ta ce kai, hauka da shirman ya isa.